Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji magoya bayan AA Zaura sun buƙaci ya tsaya takarar gwamna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Magoya bayan tsohon dan takarar sanatan Kano ta tsakiya Abdulsalam Abdulkarim Zaura, wadda aka fi sani da AA Zaura, sun gudanar da taro inda suka bayyana shi a matsayin wadda suke so ya fito takarar gwamna a zaɓen 2027. Magoya bayan ɗan siyasan sun gudanar da taron ne ƙarƙashin jagorancin Ilyasu Hassan Gwarzaye, inda suka gudanar a taruka a sassa daban-daban na jihar, sanye da riguna da hula ɗauke da hoton AA Zaura. Lamarin ya ɗauki hankali ganin AA Zaura ya saya takarar sanata a zaɓen 2023 a jam'iyyar APC, amma a yanzu magoya bayansa suke bayyana cewa shine mafi cancanta ya zama gwamnan jihar mai ɗumbin jama'a. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da siyasa da ci gaba da zafi a jam'iyyar APC a jihar Kano game da wadda zai saya takarar gwamna a jihar, inda magoya bayan mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da tsohon ɗan takarar gwamna Yusuf Gawuna suke ƙoƙarin tallata gwanayensu, suna masu cewa nasu ne yafi dacewa. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.